Duk wanda ya sharing ɗin wannan bidiyon, Allah ka rufa masa asiri a duniya da lahira. In mahaifiyarsa ta rasu, Ubangiji Allah kai mata rahama kabarinta. Ina ga kun manta wannan, zan ƙara ba ku fa'ida a kansa saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dan uwana, in Allah ya yarda sai kama halifa addu'a, kuma in Allah ya yarda sai na zauna ma a rai, kuma sai ka riƙe wa annabi salati. Wannan shine du'aul janna, wannan kuma shine ma'ul balila. Na ba da fa'ida a kansu a ɓangaren jalabi ne. In dai kana so arziki, ka samu arziki da rufin asiri ya zauna a hannunka, ba sai ka ba wani kwabanka ba, albarkan manzon Allah in ka yaki da wannan, wallahi ba dai a ce ka fita ba Allah ya hana ka abin da zaka ci ka sha, zaka samu kuɗin da suka wuce hankalin da zaka tunani, albarkan manzon Allah. Allah ne bai yi ba mutum ba, amma wannan turaren kai screenshot ɗin shi da wannan, kai screenshot ɗin su duka. Idan ka je gurin da ake sayar da turare, ka ce a baka wannan guda biyu. Idan an ba ka taho da su, ka natsu da kyau ka ji me zan faɗa. Ka zo ka damun da tambaye tambaye a wasu bana su namba na ma, wasu suna ta mun magana a namba na mai 090 ta samu matsala wallahi. Wasu din ina gyarawa yana lalacewa, ina gyara lalacewa, amma na ɗora ta namba yanzu mai 080 akai, in ka duba za ku ganta, wadda take karewa da 22 a ƙarshe, ita ce namba na ta wasu off. Banda kira, kar ka kira da bana son takura, bana so, bana so. Wannan dan uwana, in kai aiki da wannan, wallahi zaka daɗe kana mun addu'a, alfarman manzon Allah. Na dai san bai wuce duk burin ka in ka fita ka samu kuɗi ba, ko kuma kana ofis ka samu kuɗi, ko ka samu promoter. Albarka annabi, an yi aiki da wannan za a samu. Zaka sayo wannan du'aul janna da ma'ul balila ɗin nan. In ka samu wannan balila ɗin nan, du'aul janna, zaka samu lalle na mata, sai ka daka shi garin kenan, ma'ana a ganyen sai a shanya ya bushe, sai ka daka ya zama gari. Idan ka daka shi ya zama gari, sai ka nemi kamar roba suwan wata. Akwai roba suwan wata a nan, kamar wannan robai na suwan wata ƙwaya ɗaya ta ishe ka. Sai ka zuba mata ruwa, sai ka ɗauko wannan turare naka, sai ka ɓamɓare, sai ka juye shi a ciki. Sai ka buɗe wannan, sai ka ɓamɓare, sai ka juye shi a ciki. Wannan fa ba dole ka sa ni ba, ni ne zan baka kawai saboda sayyidina Rasulullah, saboda kuma kai taiwa annabi salati, kai taimin addu'a. Wallahi in dai an yi wannan, alfarman manzan Allah sai an man addu'a, insha Allah za a ga buɗi sosai in Allah ya yarda. To wannan idan ka zuba wannan a ciki, ka zuba wannan a ciki, to ya haɗu. Sai ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza, sai ka aje. Sai ka nemi leda ƴar ƙarama, sai ka ɗan zuba wannan kaɗan a cikin ƴan ledar, sai ka ɗan ƙuƙƙulla, ka zuba a cikin leda, ka ɗan ƙuƙƙulla, sai ka ajiye. Idan ka tashi za ka yi bacci, idan ka tashi kai za ka fita kasuwa, sai ka ebi wannan kaɗan, dama akwai shi cikin roba nan aji, sai ka zuba a cikin ruwan wankan ka, sai ka je ka ɗauka, sai ka yi wanka. Ka zuba a cikin ruwan wankan ka, cakuɗa kenan, ka je ka yi wanka. Wannan wanda ka ƙuƙƙulla a cikin leda ka aji, sai ka ɗauki ƙulli ɗaya, sai ka fito ka zo bakin ƙofar ka, sai ka zuba shi a hannunka na hagu, sai ka ce bismillah ya Allah sa'a, sai ka lasa. Sai ka zuba a hannunka na dama, amma a hannun dama za ka fara zubawa fa. Sai ka maido a hannun hagu, sai ka ce bismillah ya Allah sa'a, sai ka lasa. Saura kuma sai ka goga wa fuskar ka, fita neman abinci ka gani. Wallahi dan uwana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ka yi wannan, Allah zai buɗa maka hanyoyinka na samu. Wannan turarukan za su kasance kamar a kullum, ba za su taɓa yanke ma ba in ba mutuwa kai ba, in Allah yadda. Shine ma'ul balila da du'aul janna. Wannan turaruka na sawo su da yawa saboda bana son suna yanke mu. Eh, ni kaina ban taɓa samo su ba sai wannan karan. Kuma na ba da sirrin, mutane da yawa sun ji daɗin shi. Ka san sirri ingantacce in aka baka ka bayar, ga mutane sun ji daɗin shi, sun yi amfani shi. Ko ka ɗauki hatimin da yake a rubuce, ka duba haka kaza kaza ana haɗa da kaza, ka sanarwa al'umman manzan Allah suka ji daɗi. To kai ma ya kamata ka nemo, in ba kanka zai kulle ba, ka yi amfani da shi. Wannan shine. To shi ne dalilin da yasa da na je na bincike, na gano inda ake siyarwa, na samu, na siyo shi da yawa. Don haka ina mai sanar da ku cewa na buɗe sabon shago ne kaina a cikin garin Katsina, wanda duk wanda yake a Katsina yana son ya same ni, zai same ni a bayan gidan Ɗahir Mangal, a Aisha Plaza. Eh, Aisha Plaza, Saudat kai, Saudat Plaza, Saudat Plaza afuwa. A nan zai same ni. Akwai yaro na a gurin. Duk abin da kake da buƙata a ɓangaren abin da ya shafi ƙarfin ɗa namiji ne, a ɓangaren abin da ya shafi gyaran jiki na mata, wadda take son gyaran jikinta, ko kasanta yana wari, ko wani abu, kuma gabanta ya takure, ko kuma tana so bayanta ya kukumburo da sauransu dai, duk dai abin da dai ya kamata na gyaran gida akwai.
Bangaren na gyaran maza akwai. To wannan kenan. Kuma wannan turare akwai shi, duk lokacin da mutum yake da buƙata idan ya zo gurin shi zai samu insha Allah, ko kuma ka masa magana ya maka waybill ya tura maka. Sai abin da ya shafi rariyar hannu, shi ma akwai abin da muke bayarwa akan abin da ya shafi. Kuma zan zo in sake yin bidiyo part 2 yanzu akan dafa'i na zuhurun, wani turare mai wutan kadangare, amma shi mutuwa fa ake yi. Idan haka in ka san ma idan ka yi wa mutum, in ka yi amfani da shi don tsara jikinka, mutum ya mutu zaka tausaya masa ko abin zai tsaya ma a rai, to kar ka yi. Don kakka nufi kowa da sharri, amma duk wanda zai ma ya gwada, Allah zai tsare ka, alfarman manzon Allah. Wannan shine sabon shagon mu wanda muka buɗa.
Tabbas.
In Allah ya da duk abin da mutum yake da buƙata zai iya samu a nan, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kake da buƙata in Allah zaka samu. Sannan za a iya samu na a ranaku, zan ware ranakun da zan riƙa zama a nan a cikin Katsina. In ka zo zaka same ni, albarkar manzon Allah. So a mana sharing dan Annabi saboda al'umma su karu. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wallahi wannan mujarraban ne na bayan. In ka gwada zaka ji daɗi, zaka neme ni, zaka mun addu'a. Kawo lambarka. 091 32 41 68 32. To da Hausa.
081.
0 8 8 fa kace.
A 091.
091.
32.
32, uku kenan, biyu.
Eh, sai 41.
Sai 41, ma'ana huɗu ɗaya. Da Hausa aka ce ka ba da.
68.
Sai 68.
Sai 3.
Sai 32. Wannan ya ce lambar shi. Wannan duk inda kake a faɗin nan, a faɗin Najeriya, ko a Nijar, ko a Ghana, ko a Chad, ko a Mali, ko ma a ina ne, in dai har ana iya tura sako a wurin, inda jirgi ke zuwa za a iya tura maka, inda mota ke zuwa za a tura ma, alfarkan manzan Allah. Za ku iya mai magana a wasu ga mata wanda suke son gyaran jiki da sauransu, sai ƙoƙari ya tura muku. Ni aiki na daban. Wannan dai shago an buɗa ne saboda rage mutane zango wanda suke tasowa daga Kano su je gida ba su same
Ƙwarai da gaske. Gaske. Tabbas.